Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Yar ƙanwata na Maman Afra, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya ba yadda aka iya, haka aka dinga yaƙi, amma kuma ta ji ɗan sanyi a ranta ganin Minal ta daina kukan da take yi. Dan tunda ta ga sun haɗa kayan sun zo yi wa daɗin sallama, shikenan take ta kuka akan ita ba za su tafi ba. Duk da Minal ɗin ta fi shakuwa da Mimi da ita ce sa'arta, amma Khalil ko wurin shi ta je ɗaure fuska yake yi. Dan tun ranar da ya ga mahaifiyarta ta mari Baba Hassan, ita ko Minal tana nuna shi da yatsa tana masa rashin kunya. Tun daga ranar ya ji mutanen san ba su kwanta masa a rai ba. Bare kuma Hajiyar da ya gama karantar ta cewa tana da fuska biyu. Wannan dalili ne yasa Alhajin kaɗai ya yarda da shi. Alhaji Sani ya sanya Mimi a makarantar boko da Islamiyya, amma ba makaranta ɗaya suke da Minal ba. Dan sai da Hajiya Ni'ima ta yi duk yadda ta yi ta kissa ta san yadda ta yi, Alhajin bai sanya su makaranta ɗaya ba. Sai da ita ma private school aka ce aka sanya ta. Amma bata kai wacce Minal ɗin take ba kuɗi. Sai dai Islamiyyar su ɗaya. Shi kuwa Khalil an karɓi takardunsa saboda sun yi kyau sosai. Sai Alhajin ya ce JAMB kawai zai yi, sai a sama mishi admission a FUD wacce ke nan Dutse. An yi komai, Khalil har ya fara zuwa makaranta. A inda yake karatu sosai, babu kama hannun yaro. Don duk department ɗinsu babu mai point ɗin da yake ɗauka. Ita ma Mimi a ɓangaren ta hakan ne. Ƙoƙari ne da ita tun ma a Gujungu. Haka take da ƙoƙari, ba kamar Minal ba da ba ta damu da karatun ba. Gashi ba ta da wani ƙoƙari. Ɓangaren Anti Surayya, bayan ta gama wartsakewa daga baccin da ta faɗo daga kan kujera, tashi ta yi ta koma kan kujera ta zauna, don tana so ta kira Mimi ta fito da kofin da ta sha kunun gyaɗa. Zaunawa ta yi har lokacin dai tana jin raɗaɗin faɗowar da ta yi. Mimi, ta kira sunan Mimi kamar ba ta so. Jin shiru bata amsa ba yasa ta ƙara kiranta. Mimi, amma dai shiru bata ji Mimin ta amsa ba. Ke, Mimi, ba kiranki nake ba? Wannan karan da mugun ƙarfi ta kira ta don gaba ɗaya ranta ya sosu da rashin amsa kiran da Mimi bata yi ba. Tashi ta yi rai ɓace, za ta zo ta ga uban me Mimin ke yi, ta ƙi amsawa. Hannu ta kai tana rara a ranta cewa sai ta shafa kamfo ko minsileta don tabbas ta ji wurin bai daina raɗaɗi ba. Tana fitowa ta nufi ɗakin da Mimi take da niyyar in bacci take za ta mata tashin wulaƙanci. Har da sa haƙorinta ta danne leɓenta na ƙasa tare da jijjiga kai. Hannu ta sa ta bankaɗe labulen ɗakin ta shiga, amma sai ta ga wayan babu Mimi, babu dalilinta. Ke Mimi, uwar shegen shiga bayin tsiya. Ina dalili sai kin cika mana masai. Ta ce tana kama hanyar bayin sai bala'i take, tana zuwa ta ga ƙofar bayin a buɗe. Baki sake take kallon ƙofar bayin. Kicin ta nufa, nan ma wayan babu kowa. Mamaki ne kama ta akan ina yarinyar ta shiga. Wasu wasa babu inda bata duba ba, amma bata ganta ba. Har ƙofar gida ta duba amma shiru. Tun tana ganin abin kamar wasa har dai ta fara jin hankalinta ya tashi. Kai har jiran dawowar Khalil ya yi, amma shi ma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Ta fahimci sun gudu don duk ta duba kayansu amma babu. Daga na Khalil ɗin har na Mimi. Ta yi murna ƙwarai da gaske da guduwar tasu, amma kuma da ta tuna amsar da za ta ba wa Malam Isiyaku sai gabanta ya shiga dukan uku uku. Bayan Malam Isiyaku ya dawo daga kasuwa sai ta gabatar masa da abinci, amma kuma sai ta yi shiru abin tausayi, ga kuma damuwa ƙarara a fuskarta. Kamar yadda ƙawarta ta bata shawara don faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Tambaya ya jefa mata akan me yake damunta saboda bai san masu Mimin ba sa nan ba, saboda yawanci idan ya dawo tana ɗakinta. Sai dai idan shi ya kira ta ko kuma ta zo da kanta ta gaishe shi, ko idan Khalil ya dawo. Wallahi damun ba komai ke damuna ba sai rashin ganin Mimi da Khalil, kwata-kwata ban gansu ba. Tun da safe, shi ma lokacin dawowarsa ya yi bai dawo ba. Lokacin dawowarsa daga ina? Malam Isiyaku ya jefa mata wannan tambaya don shi kwata-kwata bai san Khalil na zuwa aiki ba. Daga can gidan biredi inda yake aiki. Ta ba shi amsa don ita gaba ɗaya a ruɗe take. Ta manta da cewa malam ɗin bai san yana zuwa ba. Khalil ɗin nake zuwa gidan biredi yana aiki ban sani ba. Shin tun yaushe yake zuwa aikin gidan biredi? Ya jefa mata tambayar yana kafe ta da ido don gano asalin gaskiyarta. Ni ma dai ba sani ne ba, kawai dai na ce zan aike shi da safe shine ya ce min wurin aikinsa za shi gidan biredi. Ta ba shi amsa jikinta na ɗan rawa kaɗan. Dan sai da ya jeho mata tambayar sannan ta gane ɓaramɓaramar da ta yi. Yanzu dai cin amana da rashin tausayi, yaran da ba wani lokaci iyayen suka ɗauka da mutuwa ba, shi na kika fara tura shi wani gidan biredi aiki.
Ya tambaya cikin ɓacin rai, don zuwa lokacin gaba ɗaya ranshi a matuƙar ɓace yake. Don ya san Khalil ba zai yadda ya gudu ko da Mimi ta ce su gudu, sai dai idan Mimi tana wani wurin daban. Shi ma Khalil ɗin yana gidan biredin kamar yadda Anti Surayya ta ce. Ni fa ba laifina ba ne, shi ke zuwa don kanshi. Ta ce tana ɓata rai don ta fara fahimtar Malam Isiyaku ne ma yake ɗora mata laifi. Ƙarya ne wallahi, babu yadda za a yi Khalil ya fara zuwa wani gidan biredi aiki don ra'ayin kanshi. Ba kuma tare da ya sanar da ni ba, sai dai idan wani abu ya ratsa. Ke tabbas ma akwai damuwa. Shiru ta kamar ruwa ya cinye ta, sai muzure take kamar wacce ta yi sata. Shi ma Malam Isiyaku bai sake bi ta kanta ba, ko abincin bai ci ba, haka ya zura takalmansa ya fice daga gidan rai a ɓace. Yana fitowa ya shiga motarsa, bai zame ko ina ba sai gidan biredi. Yana zuwa ogan ya samu mai gidan biredin, bayan sun gaisa dama sun san juna. Nan Malam Isiyaku ya shiga zayyane masa abin da ya kawo shi. Nan mai gidan biredin ya ji babu daɗi kafin ya faɗa Malam Isiyaku cewa a yau Khalil bai zo gidan biredin ba. Nan Malam Isiyaku ya shiga yi wa mutumin tambayoyi akan zuwan Khalil gurin. Ai kuwa mutumin bai ɓoye masa komai ba har halin da Khalil ɗin ke ciki na rashin abinci da shi da ƙanwarsa. Amma mutumin ya shaida wa Malam Isiyaku cewa bai san daga ina Khalil ɗin ke zuwa nan aiki ba. Malam Isiyaku ya jinjina al'amarin sosai ya kuma tausaya wa yaran. Sannan ya Allah wadai da hali irin na Anti Surayya. Dan duk da ta sanadinta komai ya faru. Da a ce tana ba su abinci ba za su taɓa shiga halin yunwa na. Bari har Khalil ɗin ya nemi aikin yi. Ya jinjina wa hankali irin na Khalil da har bai yi tunanin fara sata ba. Sallama yi wa mutumin ya taho gida, a hanya ya dinga dubawa ko zai gansu. Amma ko mai kamar su bai gani ba. Daga ƙarshe je tashar mota yake tambaya. Wani mutum ya faɗa masa cewa ya gansu a tashar, amma gaskiya bai san motar wani gari suka shiga ba. Haka Malam Isiyaku ya dawo gida, ya shigo gidan jiki duk babu ƙwari. Dan sallama ma maƙoshinsa ta tsaya saboda tsabar ɓacin rai. Shigowa ya ji Anti Surayya na cikin bedroom tana waya. Tsayawa ya ji duk abin da take faɗa. Ita da ƙawarta suke zancen guduwar su Khalil. Anti Surayya ta ce, ai gwara da ake hana su abinci, gashi sun ji wuya da kansu sun gudu da ƙafafuwansu. Ƙawarta kuma na cewa tana tunanin sun ji wayar da take yi ne akan za ta saka a sace su, a ɓatar da su, shi yasa suka gudu. Da yake waya a handsfree take, yana jin su har suka kammala suka yi sallama. Bayan ta gama wayar ne ta taso ta fito falo tana dariya. Aiko tana fitowa ta yi arba da Malam Isiyaku da ke tsaye rai a mugun ɓaci. Kallon yanayinsa kaɗai ta yi ta gane cewa ya ji duk abin da take cewa. Hannunta da ya fara karkarwa ta saki wayar ta faɗa a ƙasa. Kafin daga baya jikinta ya fara tsuma. Nan take ta durƙusa tana ba shi haƙuri. Ƙala bai ce mata ba, sai kawai ya juya ya ce, ki je gida na sake ki saki ɗaya. Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakin shi. Anti Surayya kuka ta sanya tana jin wani ɗaci a zuciyarta. Da ƙyar ta tashi daga wurin ta ɗauki mayafin da ta fito ta kama hanyar tafiya. Tana tafiya tana jin da na sani ya lulluɓe gaba ɗaya zuciyarta. Wannan kenan. Bayan shekara 12, wata mota ce fara tas ta faka a ƙofar wani supermarket. Da ganin motar sabuwa ce dal dan sai sheƙi take. Motar na tsayawa na ga an buɗe ƙofar bayan. Wata kyakkyawar budurwa ce ta fito sanye da baƙar abaya mai farin aiki sai adon stone da aka bi aikin da shi. Jingina ta yi da jikin motar. Ta haɗe duk hannayenta a ƙirji har lokacin murmushi bai bar saman fuskarta ba. Ta ɗauki tsawon mintuna 3 tsaye jingine jikin motar, sai kuma ta tashi cikin tafiyarta mai sanyi da kuma ɗaukar hankali. Daga can baya inda suka faka motar tasu, wani kyakkyawan saurayi ne zaune cikin tashi motar ya yi kasake yana bin budurwar nan da kallo. Hannu ya kai ya shafi tsakiyar kansa har zuwa kyakkyawar doguwar fuskarsa, ya tsayar da idanuwansa akan dogon hancinsa wanda ya yi wa fuskarsa tsaye. Wata ɓoyayya ajiyar zuciya ya sauke tare da busar da wata zazzafar iska daga bakinsa. Idanuwansa ya runtse ya sake buɗewa a hankali don ya tabbatar da mafarki yake yi ko a farke yake. Abin mamaki da al'ajabi akan budurwar ne ya kuma sauke idanuwansa. Hango ta yi ta kama murfin gate. Sai ɗin direba ta buɗe, sai wani dire-dire take tana bubbuga ƙafafuwa a ƙasa irin na yara masu ɓaci. Haba yayana, kawai kun bar ni a tsaye, kun yi zaman ku, kuna ta shan love? Ta ce tana langabar da kai tare da turo baki. To ke kuma sarkin 'yan sa ido. Ya ce yana murmushi wanda ya ƙara fito da tsantsar kyansa. Ni wallahi ba 'yar sa ido ba ce, ai dama sai da na ce ba zan biyo ku ba, kace dole sai na taho. Cewar Mimi tana kumburo baki. Musba da ke hangenta daga can cikin motar sai kamar da gayya take. Wai ke me yasa ba kya barin mutane su huta ne? Minal ta ce cikin tsananin ɓacin rai don gaba ɗaya yanzu ta tsani Mimi, haushi take bata. Dan Khalil ba shi da abin da yake kulawa kuma babu wanda yake ƙauna da fifita a cikin mutane sama da Mimi. Ko ita da take ƙaunarsa baya bata kulawar da yake baiwa Mimi, sai abin da take so yake yi mata.
Ni fa ba hana ku na yi ku huta ba, kawai dai bana son tsayawa a titi ne. Mimi ta ce cikin ɓacin rai don gaba ɗaya ba ta ɗau komai a cikin zuciyarta ba. To da wani ya ce ki fita da zaki ce ba kya son tsayuwa a titi? Ko wani ya ce ki biyo mu, in ba za ki juye ki iya tsayawa ba sai ki kama gabanki. Minal ta ce tana hararta don a duniya ta ƙi jinin abin da zai katse musu soyayyarsu idan suna tare da Khalil. Amma ita Mimi ta zame mata ƙarfen ƙafa. Sakin baki Mimi ta yi tana kallon Minal ɗin. Dan ba da wani zafi ta ɗauki abin ba, amma gashi Minal ɗin na neman canza magana zuwa wata daban. Haba Minal, shin me ya kawo wannan maganar? Kina ji a gida na ce ba zan biyo ku ba saboda ina son ku sake tun da jiyan nan yaya suka dawo shi da Daddy daga London. Tsawon wata 2 ba sa nan, amma yaya ya ce dole sai na taho, a gaban ki ya matsa min. Amma shi ne ke cewa me yasa na biyo ku? Na hana ku huta? Mimi ta ce ranta na mata zafi dan maganar ta sosa mata zuciya. Duk da ba wannan ne karo na farko da Minal ɗin ke mata cin kashi ba. Haka ko ƙawayenta ne suka kawo mata ziyara haka take tsinka ta a gabansu. Dan kawai tana gadara a gidansu su Mimin suke. Yasa take mata duk abin da ta ga dama, musamman idan yayanta baya nan. Hatta hajiyar ma ba saurara mata take ba. Wannan kuma ke kika sani, ni dai abin da ke cikin raina nake ya isa. Kalla tun da suka fara maganar bai yi magana ba saboda haushi da kuma ɓacin ran abin da Minal ɗin ke yi wa Mimi. Jiya kai gefe Minal ɗin ta yi don har cikin ƙwaƙwalwar ta ji tsawar da Khalil ɗin ya mata. Ita banda tana son shi har ya isa yake taka ta bayan daga shakan wata shi da bazar mahaifinta suke rawa. Dan Allah ya yi ka yi haƙuri. Mimi ta ce gami da yin gaba. Dan ta lura ran shi gaba ɗaya a ɓace yake. In kun ga za ku ci gaba ga wuri nan. Tunda ko kunya ta ba kwa ji, amma ku sani ni bana son hayaniya. Khalil ya ce yana fitowa daga motar. Kyakkyawan matashi wanda ga gani ka san hutu ya ratsa shi. Farin shi ya ƙara fitowa akan da, gashi ya yi ƙiba kaɗan, ba ta muni ba. Sanye yake da farar riga mai dogon hannu an rubuta guy a jiki da manyan baƙi. Sai dogon wando baƙi da gilas a hannunsa yana ƙoƙarin sawa. Sai ku agogo da ke ɗaure a hannunsa. Yana fitowa ya tsaya yana ƙarewa wurin kallo. Lokacin da ya gama sanya gilas ɗin, ita dai Mimi gefe ta matsa tana bin sa da kallo. Dan gaba ɗaya yayinta ya zama kamar bature. Murmushi ne ya subuce mata a daidai lokacin da ya maido da kallonsa gare ta. Abu dariya ma na baki? Ya ce yana kallon ta cikin gilas ɗin. A aya kawai dai sai ka min kama da bature, gaba ɗaya ka canza. Mimi ta ce tana rufe bakinta saboda dariya. Shi ma dariya ya haƙoransa suka bayyana. Jamila da ke ta kallon Mimi ganin fitowar Khalil ya sa gabansa mummunan bugawa don ya ɗauka masoyinta ne. Ga kuma wani murmushi da farin ciki da suke nuna wa junansu. Wannan abu shi ya tsaya ya tokare masa maƙoshi. Yana jin wani haushi da kishi na turnuƙe shi. Komawa ya jingina da jikin kujera yana ƙara jin tuƙuƙi na taso masa. Ita ma Minal da ke cikin mota buɗewa ta yi ta fito. Don ta san yanzu ne zai watsar da lamarinta. Tana fitowa ta wurga Mimi wata harara da ita kaɗai ta san ma'anarta, amma Khalil bai gani ba. Jerawa suka yi suka nufi ƙofar shiga supermarket ɗin. Su duka uku, amma hannun Mimi na maƙale cikin na Khalil da ya kama ya riƙe. Dai ta yi ƙoƙarin ƙwacewa saboda ta san Minal ɗin za ta ji haushi, amma ya ƙi saki. Jamilu ma da duk abin da suke idanuwansa na kansu. Duk da ja da idanuwansa suka yi saboda kishi, don ba ƙaramin haushi ya ji ba da ya ga Khalil ya kama hannun Mimi. Buɗe motar ya fito, jikinsa duk ba ƙwari, ya mai da ƙofar ya rufe. Saboda ƙarfin hali bin bayan su zai yi. Ta ɗaya ƙofar ya shiga ba ta inda suka shiga ba. Tunda ya shiga yake rarraba ido a cikin wajen, amma bai gansu ba. Da yake supermarket ɗin na da matuƙar girma, yana ta zagayawa har sai da ya gansu a ɓangaren turarurruka da mayukan shafawa. A nan ya gansu Mimi na ta zaɓa, shi kuma Khalil yana ta biye mata. To ganin hannunsa haka ya sa Jamil ya ji ɗan dama-dama da kuma ganin Khalil ya mai da hankalinsa akan dukkansu su biyun daga Mimi har Minal ɗin. Hakan kuma ya samo asali ne daga Mimi da ta nuna ɓacin ranta, shi yasa Khalil ɗin ya saka wa Mimi. Ba kamar da da suka shigo ba yana jin haushinta. Har suka kammala siyayyarsu, amma Jamil bai ɗauki wani abu kayan kirki ba. Hasali ma ya manta da abubuwan da ya zo siya gurin. Haka wajen biyan kuɗi ma tare suka tsaya. Da yake ya riga su zuwa wajen biyan kuɗin, haka ya sa sai da aka sallame su sannan aka sallame su. Suka ɗauko ledoji zuwa mota. A lokacin har Jamil ya shiga tashi motar yana jiran fitowarsu. Domin ya yi alƙawarin sai ya bi bayan su ya ga gidansu. Tunda motar suka ta harba titi, shi ma Jamil ya rufa musu baya. Bin su yake a wayance yadda ba za su gane yana bin su ba. Ganin su nufi unguwar Mobile ya sa mamaki ya rufe shi don ya san unguwar masu hannu da shuni ce. Duk da shi ma ba ƙaramin kuɗi ne da su ba. Amma hakan ma ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da motar da suke ciki da kuma suturan da suke sanye a jikinsu. Haka zalika irin kayan da suka siya masu tsada, don duk akan idanuwansa suka gama siyayyar. Daga can nesa da su ya tsaya ganin sun shiga cikin unguwar.
Daga inda yake daga cikin motar yana hango su har suka ƙarasa ƙofar gidan. A waje ya faka motar ya fito ya shiga cikin gidan ta ƙaramar ƙofa. Yana shiga sai gashi ya buɗe gate ɗin. Mamaki da al'ajabi suka kama Jamil dan yana ganin gidan irin wannan haɗaɗɗen ginin gidan ne da ya isa ya gane daga cewa masu gidan na da ɗimbin kuɗi, amma kuma ya aka yi ba su da mai gadi? Wannan tambaya ce ke ta masa yawo a kwanyarsa. Yana ganin Khalil ɗin ya shigo da motar. Jim kaɗan sai ga wani mutum dattijo zai rufe gate ɗin, amma sai ga Khalil ya zo yana ta magiya akan mutumin ya saka masa gate ɗin ya rufe. Wannan ne kaɗai ya gane da Jamil cewa suna da mai gadi, amma tausayi irin na matashin yasa baya so ya ga mutumin ya buɗe masa. Gwara ya fito da kansa ya buɗe ya kuma rufe. Lallai bai taɓa ganin wannan al'amari mai ban al'ajabi ba sai yau. Yana zuwa ya buɗe masa ƙofar da sauri yana masa sannu da zuwa. Da hannu ya amsa masa yana mai nufa cikin gidan cikin takunsa na nutsuwa da kamala. Mai gadi da kayan ya ɗauko ya biyo bayansa. Ɓangaren Ammi ya nufa da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga falon. Ammi da ke zaune tana kallo ta amsa cike da kulawa. Takowa ya a hankali ya iso har inda take ya samu kujerar da ke fuskantar tata. Bismillah ya zauna, mai gadi ne ya sallama tare da neman izinin shigowa. Ammi ce ta amsa masa, shigowa ya ajiye ledar ya juya ya fita. Barka da yamma, Ammi. Ya ce sanda yake jingine bayansa a jikin kujera. Dan gaba ɗaya jinsa yake a gajiye kamar wani wanda ya doguwar tafiya ko kuma ya yi wani aikin wahala. Dan duk gida lafiya lau shalelan Ammi. Amma ya na ganka haka duk jiki sanyi ƙalau ba kamar yadda ka fita ba, ko rashin lafiya ce ta same ka bayan fitar ka? Ammi ta jejjero masa tambayoyin cike da son jin amsar tambayar ta. Lafiya ƙalau, kawai dai ina jin jikina ba ƙarfi ne. Jamilu ya ce cikin ɗan maraice murya. Haba shalelan Ammi, ko za ka ɓoye wani damuwarka, ai ni ba za ka ɓoye min ba. Sannan kuma ƙarya ba halinka ba ne, kuma kar ka manta duk duniya ba ni da kamar ka, kuma kai ma duk duniya ba ka da kamata. Wannan dalili ne yasa ba na son ko kaɗan in ganka cikin damuwa. Hakan ne yasa kaga tun rasuwar mahaifinka ban kuma yin aure ba. Dan ba na so a maka gori a gidan wasu, shi yasa na zauna nake kula da kai. To kaga idan baka sanar min halin da kake ciki ba, wa zaka sanarwa? Ammi ta ce idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Tunawa da mijinta wanda a yanzu ya jima da rasuwa. Kuma a yanzu ganin Jamil ɗin take tamkar mahaifinsa dan kama ɗaya kamar an tsara kara. Take tausayin ɗan nata ya rufe ta. Haba Ammi, dan Allah kar ki kuka. Wallahi ko kaɗan bana so na ga hawayenki a duniyan nan. Dama ba komai ba ne illa wata yarinya na gani a supermarket shine kuma me? Wato ba za ka iya faɗa min cewa ka samo min suruka ba, shine kake ta ƙumbiya ƙumbiya? Alhamdulillah. Ta ƙarasa faɗa tana ɗaga hannayenta sama cike da farin ciki. Ammi, ga kayan nan ki ware min nawa sai ki ɗau naki, sai na kuma siyo wasu abubuwan ma da kika ce duk ban siyo ba. Jamilu ya ce don ya wagarar da wancan zancen. Don gaba ɗaya yana son ya keɓe ne shi kaɗai domin yin nazarin yadda zai ɓullo al'amarin. ‘Yar gidan waye yarinyar, meye kuma sunanta? Ammi ta tambaye shi cike da tsokana don ta lura kunya yake ji. Da sauri ya tashi a falon ya fita ta wata ƙofa wacce za ta sada shi da ɓangaren sa. Ja'iri, Ammi ta ce tana dariya tare da janyo ledar ta shiga fito da kayan ciki. Cike da farin cikin labarin da Jamil ɗin ya zo mata da shi. Da dare bayan Jamil ya yi shirin kwanciya ya kwanta, amma ko kaɗan barci ya gagare shi sai juyi yake. Yana ta faman fitar da zazzafar iska daga bakinsa. Dan tunanin yarinyar da suka haɗu a supermarket ya hana shi sukuni. Jiya yake da ma yana da phone number ɗinta da ya kira ta ya ji muryarta. Washe gari bayan ya kammala shirinsa tsaf domin tafiya ofis. Bayan sun yi breakfast, direbansa ne ya kai shi har ofis ɗin domin rashin ƙarfin jikinsa. Don ko tuƙin ma ba zai iya yi ba. Kamfanin suka nufa, kamfanin asalin dad ɗinsa ne wanda ya gaje shi a cikin kayan da ya gada na mahaifinsa, wanda ya ci gaba da kula da shi. Kamfanin da ake talabishin, freezer, AC, washing machine da duk abin da ya dangance su kamfanin na yi. Kamfanin ne ƙaton gaske, yana da ɓangarori da dama sannan cike yake da ƙwararrun ma'aikata. Bayan ya shiga ofis ɗin ma wani abu ya iya aiwatarwa ba, haka ya fito suka zazzaga shi da wasu daga cikin masu aiki. Ya ɗan zazzaga domin ganin wuraren aikin. Bayan sun kammala ya ɗan cike wasu takardu na wasu ma'aikata da suke buƙatar sa hannunsa da kuma wasu da suke buƙatar saran kayan kamfanin mai yawa. Yana gamawa ya kira direban suka dawo gida. Da yamma wanka ya shirya cikin dark blue ɗin shadda. Ɗinkin ta zarce wacce aka yi wa aikin hannu. Ta matuƙar karɓarsa sai zuba ƙamshi yake yi ga hular da ta zauna a kansa ɗas. Kamar dama dan kansa aka ƙera ta. Daga can part ɗinsa parking space ya nufa don baya so ya je sashen Ami ta tsokane shi. Direba ne ya taso ya nufo shi amma sai ya ɗaga masa hannu domin da kansa yake son yin tuƙi. Baya so kowa ya bi shi. Mai gadi ma gaisuwa ya kawo tare da ma'aikatan gidan da ke wurin. Da hannu ya musu sallama.
Yana murmushi, fuskarsa sai wani hasken annuri take fitarwa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jiya za ta kaya a cikin wannan labari. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.